Billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To yanzu abinda zamu ɗauka, jiya mun yi batu akan ibada ta Imam al-Husain a salamullahi alai. To yau za mu ɗauki fada'ilul Husain bin Husain, fada'ilul Husain bin Ali ko ala lisanis sahabati, falala matsayi na Imam Husain daga bakin sahabbai na manzan Allah. Kaga in bid'a muke yi, in ma abin da muke ba daidai bane ba, ko kuma magabata ba su ba, mu ne magabta aka ce, haka suka ce ko wai magabata ba su ba, mu ne magabta kawai muke yi saboda mun tsani wane da wane. To mu ba magabtan kowa bane ba, yawwa, kuma ba ma mu yi makotaka ba, ba mu yi makotaka ba ko. To shine, to saboda haka za mu je wannan rawal Kanji. To kaji ya gani tun nan ma, yawwa, ka gani ko ya ce rawal Kanji bi isnadihi. Kanji ya yi ruwaya, ko ba fa Kanji waccan ba ta wajen Neja mana mama gida, yawwa. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kala ya ce auhallahu ta'ala ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah madaukakin sarki yayi wahayi zuwa ga Annabi Muhammadu, yace anni qad qataltu bi Yahya bin Zakariya 70,000, na la'anci ko na tsine ko na halakar da ko na yaƙi da mutum 70,000 saboda Yahaya ɗan Zakariya. Ana da tarihin Annabi Yahaya ko kuma ana da tarihin diyan da aka yi aka shahadantar da shi kwatankwacin irin yadda aka yi Imamu Husaini salamullahi alaihi. Allah ta'ala ya ce wannan al'ummar na ɗauki wani mataki akan da gashi gashi gashi. To yake cewa to wallahi wa inni qatil bibini bintika, ni zan la'anta, zan tsine, zan lalata, zan taɓarɓarar da 70,000 wa 70,000. Dan ɗanka zan la'anci 70,000 tare da 70,000. 70,000 nawa kenan? 70,000 tare da 70,000, dubu nawa kenan? Allahu akbar. Har daga shi barto ma Allah ala Muhammad wa ala Muhammad muzalla ala Muhammad. To mutanen da suka tare sai Imam Hussein a matsayin su na mutum 70 da ɗan motsi kenan, mutum 140,000 kenan, mutum 140,000. Allah ta'ala ya ce dukkaninsu la'anannu ne, tsinannu ne, ba su ba shi ba su ba shi ba su. Kuma duk masoyinsu, duk ɗaya daga ciki in ya samu mutum ɗaya, an ƙara samun dubu nawa kenan? In ya samu, saboda in ya samu sama da wannan adadin, to dai adadin wannan adadin, duk wanda ya samu masoyi to ya samu abokin zama cikin fishin Allah da la'antar Allah ta'ala, saboda ɗan ‘yar manzan Allah Imam Husaini salawatullahi wa salamuhu alai. Ka gani ko? Sai yake cewa a abin nan warawar Suyuti, Imam Suyuti ya kawo ruwa bi isnadihi, da irin sanadinsa da yake kawo, an wana an wana muna saboda kanmu wana ƙwaƙwalwa da wala ba za mu kawo ba. Kala ya ce ma kunna na shakku, ba mu da shakku, wa ahlul baiti mutawafiruna, cewa ahlul baiti ƴaƴan manzan Allah sun san annal Husaina yuqtalu bi tsaffi, za a kashe shi a tsaffi, ko ka ce Karbala, ana kiran wajen tsaffi, ana kiransa da Karbala. Warawal Khawarizmi bi isnadihi an Jabir qala kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu al-Husayn bin Ali fa atasha fa talaba lahu al-ma. Wata rana muna tare da manzon Allah da Husaini yana wajen dan Ali, sai Imam Husaini ya ji kishirwa, sai manzon Allah ya rasa ruwa, falam ya jidu, bai samu yana ruwa bai samu ba, fa atahu lisanahu fa massahu hatta rawiya, sai ya miƙa masa harshen sai ya kama, sai da ya ƙoshi da ruwa daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana gaya mana wannan ne matsayin Imam Hussein daga bakin sahabbai. Warawa ibn Hajar anil Aizar bin al-Harbi ko Izar bin al-Harbi yace baina Abdullahi bin Umar jalis, ya ce wata rana abin nan muna tare da Abdullahi dan Umar wani lokaci yana zaune, ka gani ko? Yawwa, wannan ma salat ala Muhammadin wa ali Muhammad, salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Yawwa, dan wajen ne muka ji. Yawwa, yake cewa baina muna tare da Abdullahi bin Umar, in ji riwayar Hajar, yake wa yake jalisin muna zaune fi dhillil Ka'aba, a inuwar Ka'aba, idra al-Husaini muqbilan, sai Abdullahi dan Umar ya ga Imam Husaini ya fuskanto yana tafiya. Faqala, sai ya ce hadha ahabbu ahli al-ardi ila ahli sama, wannan shine mafi soyuwar duk wani na doron ƙasa yanzu a wajen ahli sama'i. Ahli sama'i ɗin nan malikiya ne yake nufi, in a iko ne da mulki, yana nufin daga Allah zuwa annabawa da mala'iku, wannan shine mafi soyuwa. Ko halittar sama yake nufi, wannan shine mafi soyuwa a dudduran duniya sama da kowa. Ma'ana lokacin nan bayan shahadar Imam Hassan salamullah alai, ima suna zaune gindin Ka'aba, zaune suna shan inuwa, sai Imam Hussein ya zo zai wuce, sai yake kafa masa hujja, ya ce wannan shi yafi kowa dacewa da matsayi a wajen Allah, ya fi soyuwa a wajen halis sama'i. Wa warawal Kanji ɗin nan dai bi isnadi an Abil Muhzim ko Muhzam kala ya ce kunna ma'a janazati imra'atin wa ma'ana Abu Huraira, mun kasance a wajen jana'izar wata mata da ta rasu, to muna tare da Abu Huraira. Faji'a bi janazatin rajulin, sai aka zo da jana'izar wata mata namiji kuma, ka gani, fajalahu bainahu wa bainal mar'a, sai aka sanya tsakanin shi da mata. Fa salla alaihima, sai musu sallah. Falamma aqbalana, lokacin da muka fuskanto a ayal Husaini alaihi salam, faqada fi tariqi, Imamu Husain sai gaji. Da aka kawo jana'izar matar, sai manzo Allah ya hada da ita, aka sa matar tsakanin annabi da namijin. Kamar yaya kenan? Namijin yana daga nan gaba, matar tana gaban abin da ya shafi namijin. An lura ko abin nan tana gaba ga manzon Allah, namijin yana gaba. Tsakanin annabi da namijin duk zai zama tana wannan ta ɗauka a ciki. To sai yake ce mana abin nan, ana haka an dawo, an kai ta an rufe su zuga, an dawo, ana tafiya a hanya, Imam Husaini yana ɗan matashi haka kaman ƙaramin yaro, to sai ya gaji, sai ce sai ya zauna yana hutawa, ka gani ko, fi tsariƙi. Faja'ala Abu Huraira, sai Abu Huraira ya zo ya sa yamfaddul turab, yana goge ƙasa an kadamai shi daga tafin kafar Imamu Husaini bi tarafi thawbihi, da hannun rigarsa. Ka san yaro ne, yana goge tafin kafar Imam Husaini da rigarsa shi Abu Huraira. Fa qala al-Husaini alaihi salam, Imam Husaini sai ya ce ya Abu Huraira, da girman ka wa anta tafa'alu hadha, rigarka ba za ka bata rigarka da ƙasar kafata, ka gani ko? Fa qala Abu Huraira, Abu Huraira sai ya ce da'ani, rabu da ni dan manzon Allah. Ya ce fa wallahi law aliman nasu minka ma a'lamu la hamaluka ala riqabihim, da mutane sun san abin da na sani dangane da kai, da ba a bakka ma ka yi tafiya a ƙasa ba, da an rinka ɗora ka aka faɗu ana masayan juna, wannan ya ɗauke ka, wannan ya ɗauke ka. Ma'ana kaga Abu Huraira wani matsayi ya sani kenan na Imam Husaini, ka gani ko? To wannan warawa ibn al-Athir, Ibn Athir ya rawaito bi isnadihi an Isma'il bin Raja an abihi qala kuntu fi masjid Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi halqihi fi halqatin, a wata halqa, ba muna da halƙoƙi ba yanzu, yawa a wani dan halka halka mutane su zo haɗu, kamar nan ɗin ana iya kiran mu da halka, mun kewaye muna wani abu, in an ce kamar masallaci za ga halka halka ana zama ko, ma'ana dan kewaye wani mutane ana dan kuskus shi ake cewa. To a wata halka, to ya ce a wannan halka din akwai Abdullahi bin Amru, ya ce famarra bina Husain bin Ali alaihi salam, sai Husain dan Ali ya zo wuce, fa sallama, sai ya sallama, faraddal qaumus salam. Dama haka yake, in ya zo zai ce assalamu alaikum, ko ya ce salam, ya ce wa alaikum assalam. An lura, sai ya zai musu sallama, suka amsa sallama Imam Husaini, sai ya wuce. To shikenan, sai yake ce mana fasakata Abdullahi, sai wani Abdullahi bin Amru, ba mu da Umar din ba, sai shuru.
Hatta idza faragu, da ya shiru can ya gama tunanin da zai, sai ya dago kai, farafa a sautahu, sai ya daga sautinsa, ya ce wa ƙala, sai ce wa alaikas salam. Sai da kowa ya gama amsa sallama Imam Husaini ya shiru can, sai daga ya ce wa alaikas salam. An lura kaga akwai wani abu kenan. To da ya shiru din ne dago kai ya ce wa alaikas salam, to sai ya zamanta na cewa wa rahmatuhu wa barakatuhu, sai da ya kari ya ce wa alaikas salam wa rahmatuhu wa barakatuhu. Thumma aqbala ala alqaumi, sannan sai ya fuskanci al'umma, fa qala, ya ce ala ukhbirukum bi ahabbi ahli al-ardi ila ahli sama, bana ba ku labarin mafi soyuwan ma'abuta ƙasa ba a wajen ma'abuta sama? Qalu, suka ce bala, eh, ba mu labari. Qala huwa hadha almashi, ya ce wannan da ya wuce a ƙasa ɗin nan ya fi kowa daraja a wajen ahli sama'i. A gani ko? Sai ke cewa ma kallamani kalimatun munzu layali Siffin, ba mu taɓa haɗuwa da shi mun yi magana da shi ba tun daren da aka yi yaƙin Siffin, sai yau na ji maganarsa. Shi sa na shiru ina jin muryar sai na tana yaƙin Siffin, mun yi magana da shi a can. Ka gani ko? Sai ke cewa wale an yarda anni ahabbu ilayya min an yakuna li humrun ni'am. Wallahi wannan ya aminta na ni, ya yarda da ni, ya fiye mini cewa a bani jajayen raƙuma na ni'ima, jajayen raƙuma. Faƙala Abu Sa'id, Abu Sa'id sai ya ce ala ta'tadiru ilai, ba ka bashi uzuri ba, ka miƙa masa hanzarinka. Shi a yaƙin Sifini din yana cikin rundunar dadadash shi wannan, kuma ya ji muryar Imam Hussein a yaƙin Siffin. Yanzu kuma sai ya ji shi ya ga suna zaune wajen Ka'aba, ya zo ya ce masu assalamu alaikum, sai shiru. Wannan kalmar ta tuna masa wannan batun da ake. An lura ba yake cewa to ba ka je ka nemi izini, ka nemi uzuri ba, ka ba shi haƙuri. Ƙala bala, ya ce gaskiya. Ƙala fatawa ada, sai suka yi alƙawari an ya gadu gobe za su buga sammako ilaihi zuwa ga Imam Husaini duk safe. Ƙala sai ce faga dautu ma'ahuma, shi Abdullahi bin Amr kenan, sai ce sai na buga sammako tare da su. Fasta adana Abu Sa'idin, Abu Sa'id sai ya nemi izini wajen Imam Husaini, fa adina lahu fadakala, sai masa izini sai ya shiga. Sun masta adana li Abdullah, sai aka ne izini, ba da izini ga Abdullahi. Falam yazal bihi hatta adina lahu, ba gushe ba ɗaya bayan ɗaya shi ma sai da aka yi masa izini aka ce ya zo. Falamma da kala kala Abu Sa'idin, lokacin da ya shiga Abu Sa'id sai ya ce ya bana Rasulullah, ya dan manzon Allah, innaka lamma mararta bina ams, wallahi jiya ne da ka wuce ta wajen mu, fa akhbarahu billadhi kana, na bashi labari na abin da ya faru, min qawli Abdullahi bin Amru, da cikin maganar Abdullahi dan Amru. Fa qala Husain, Imam Husaini sai ya ce an lura Abdullahi bin Amru ɗin nan, shi wancan mai kawo ruwa ya ce ya Imamu, jiya da ka wuce, ya ce sai na bashi labarin magana da Abdullahi dan Amru ya cewa wannan shine mafificin soyuwa a wajen ahalis sama'i a doron ƙasa a yanzu, duk duniya kowa yana ƙasansa. To sai na bai Imam Hussein wannan labari. Kala yake cewa ai yake cewa abin nan abin yawa, a alimta ya Abdullahi anni ahabba ahlal ardi ila ahli sama. Abdullahi, daman ka san ni ne mafificin soyuwa a wajen ahalin sama'i akan ga dukkanin mazauna doron ƙasa. Kala i wa rabbil ka'aba, ya ce i na rantse da girman ubangijin Ka'aba. I larabci ce dama, ko Qur'ani mai aiko ko aran ma in warshi ne na malam baban gida ya ce quli wa rabbi innahu la haqq, aka ga jago aran. To in kuma Hafsu ne irin namu na yan zamani, qul i wa rabbi innahu la haqq. To nan ma ya ce qul i wa rabbul ka'aba, ya ce i wallahi wa zaina, na rantse da ubangijin Ka'aba. Qala fama hamalaka ala an qataltani wa abi yawm Siffin. To Abdullahi, me ya jawo kuma ka yaƙe mu da ni da babana a Siffin? Dama ba ya ce tun Siffin ramasa da ya ji magana Imamu Hussein ba, ya ce kuma shine mafi daraja a doron ƙasa, da zai yarda da ni yanzu wannan muradin ya fi a bani motoci mafi tsada, a cika min garin Kano da motoci, in sami yardar Hussein shi ya fi min. Kamar yanzu mutum a ce yana zaune a wani wuri ko a Abuja, ko a ce lokaci ya ɗan jaya, sai ya ga kamar Malam Turi ya zo wuciya ta wani waje, Ko sai ya faɗi magana ya ce ya yabe shi, jikin wannan mutum ni ban san me ya ce ma iya a Kano shi bai san me muru a irinsa ba. Da zai yarda da ni ya amince min ya yafe min wani abu, ila yana cikin sojojin Burtai la'anatullahi alaihi. Me abin sai ya faɗa, a ce sai a kashi, sai ya kawo su kuma kasan su daman a Arab ne, su ne ashabul arab, sun san kowa. Yanzu kaga ai ba ce ya mana ya imamu tun bin kaza kaza, yana zuwa da aka bai labari ce daman ka san haka ya Abdullahi, amma ka yaƙe ni da baba. Ai ya ce ba eh na rantse da ubangijin Ka'aba na san haka. Ya ce amma me yasa ka yaƙe mu a Siffin tare da babana? Kun lura da wannan? Kaga waɗanda suka yaƙi Imam Hussein da na Karbala da ma waɗanda suka yaƙi Imam da ma waɗanda suka juya wasicin manzon Allah, ba wanda ya bisa jahilci. Kawai irin abin nan ne da Qur'ani yake ce mana liya halika man halaka an bayyanatin wa haya man hayya an bayyana. Duk wanda aka tiske kuma haka Imam Hussein ɗayan bayan ɗaya yake ce masa ba ni ne wani ba, ba ni ne kaza ka ce kai duk abin da kake faɗa fa mun sani, amma dai kai da ruwa sai a jahannama, kai da hutu sai a jahannama. Haka suka gallatsawa Imam Hussein magana. To yanzu waɗannan mutanen ne za a ce in ba tsinanne ba wane ne zai hana a tsinewa waɗannan mutanen? Ashe tsinanne komai ba abin da ba a fili suka yi shi ba. To shikenan yanzu Imam Hussein ya tambaye shi, ya ba Imam Hussein amsa. Kun ji wannan hujjar ake so a fitan mana natijar, shin sun san shi ko ba su san shi ba, shine ake so a sani. Rawar Haythami bi idnadihi an Zaid bin Arqam qala lamma ata Ibn Ziyadi bi ra's al-Husaini alayhi salam faja'ala yaj'alu qadiban fi yadihi fi ainihi wa anfihi. Ibn Ziyad la'anatullahi alai lokacin da ya zo da kan Husaini alaihi salamu a nan fadar Yazidu la'anatullahi alai, faja'al yaj'ala qadiban, sai yake sa kwagirinsa wanda yake a yadihi fi ainihi a idan Imam Husaini, yake sa kwagirin a ciki sai tokaɗa kwagirin a idan Imam Husaini, wa anfihi, ko ya zira a cikin hancin Imam Husaini, ya ɗaga hancinsa da kwagirinsa kan. Faƙala Zaidu bin Arqam, Zaidu dan Arqam sai ya ce ilfar qadib, kai wawa janye wannan sandan banzan naka. Kala lahu sai ya ce lima lima, ka san wawa saboda me me yasa? Shikenan yace ra'aytu fa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi mawdi'ihi, nan gun da kake sa wannan wulakantaccen kwagirin naka, nan Annabi Muhammad yake sa bakinsa ya sumbanta. To ku duba fa, shikenan wannan shine Imam Hussein daga bakin sahabbai. Menene yin kuma zai kawo mana karamul Hussein, karamci na Imam Hussein salamullah, ko mu bashi jama'a a dan taba? To Allah ta'ala ya tabbatar da ni da ku tare da Imam Hussein duniya da lahira. Kuma kun tabbata lalle ku Husainawa ne, da kuna nan Imam Hussein ya ce abu dare ba za ku ba. Tabbas karamci na Imam Husaini ya lulluɓe ku, ya lulluɓe ni. Alfama annabi da yake cewa qala al-Khawarizmi qala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ya ce kana al-Husain alayhi salam bin Ali sayyidan, ya kasance shi shugaba ne, zahidan, mutum ne mai gudun duniya, wari'an, mai tsantseni, halast ma ba kowace yake ci ba, shine wari'an, salihan, kubataccen mutum daga dukkanin wani kure, nasihan, mai yawan nasiha, duk wanda ya ga ba daidai bai nasiha, husnul khuluqi, mai kyakkyawan ɗabi'a. Fa zahaba zata yawman ma'a ashabahu ila bustanihi, wata rana ya tafi gonarsa tare da na tare da shi. Wa kana fi dhalika albustanu gulamun, a gonar kuma akwai yaransa da ya ajiye yana kula masa da ita, ismuhu Safi, sunansa Safi. Safi aka ce ma'ul Safi, kamar a ce pure water, kyakkyawan ruwa. To kaji wani ana kiransa da Safi, tatacce. Amma ba Hausa yin yace tatacce me yake nufi? Fi tsararre. Inda aka ce wani tatacce ne, ma'ana fi tsararre ne. To amma a Larabci aka ce Sofi, tsarkakakke, tatacce, ma'ana mara matsala. Yawwa, baka da matsala, bari mu ce baka da matsala. Ko sunansa Sofi, yaron wannan mai kula da gonar Imam Husaini. Falamma qaruba min albustani Ra'al gulamu qa'idan, da Imam Hussein ya tafi gonan sai hango shi yaron nasa mai suna Safi a zaune, ya akulu khubzan, yana cin gurasa. Ya ce fa nazara al-Husayn alaihi salam ilaihi, Imam Hussein sai ya gan shi, wajalasa inda nakhalatin, sai ya samu wata bishiyar dabino sai ya zauna mustatiran, ya buya inda yaron kai ya gano shi, dan ya san yana ganin sa ba zai gama cin wannan gurasan ba. Sai ya ce mustatiran la yarahu, yaron bai ganin sa. Wa kana yarfa'ur ragif, sai ya zama yana ɗaukar gutsire, ko ka ce khubz ko ka ce gurasa, amma aka ce ragif ita tana amsa sunan waina, ai an san waina. To da yake duk abubuwa ne da ake sarrafa su da abu ɗaya, kaga ruwansa ne ya ce ragib, ruwansa ne ya ce waina, ko kuma yana cin gurasa ne da waina a haɗe, sai ya ɗauki ragib waina rutse fayar mi bi nisfihi, sai ya ɓalla biyu, sai ya jefa rabinsa ilal kalbi, ya zuwa karen kare. Akwai kare a cikin gonar, yana cin waina sai ya gutsura rabin waina biyu, sai ya bai karen rabi, wa ya akulu nisfahu, shi kuma ya ci rabi al'akar na daban. Fata ajabal Hussein, Imam Hussein sai mamaki ya kama shi min fi'il gulam, daga aikin wannan yaro nasa mai tsare masa gona. Falamma faraga min akalihi, lokacin da ya gama ci, kala sai ya ce alhamdulillah rabbil alamin, sai ya ce godiya ta tabbata ga ubangijin talikai, ga Allah ubangijin talikai. Allahumma ghafir li, ya ce Allah ka gafarta mini, wa ghafir li sayyidi, ka gafarta wa jagora na, yana nufin Imam Husaini, wa bariki lahu kama barakata alayya, kai albarka a gare shi kamar yadda kai albarka a gare ni, kama barakata kai ala abahi, kamar yadda kai albarka ga mahaifansa, bi rahmatika, da rahmatka, ya arhamar rahimin, ya mai rahama mai jin kai. Wannan addu'a yayi Imam Hussein ya ji. Fa qama al-Husaini alaihi salam, sai Imam Hussein ya miƙe tsaye, ya ce fa wa qala, ya ce ya Safi, sai ya ce ya Safi. Fa qama al-gulam, yaron nan sai ya miƙe faza bakata ne ya miƙe ci kai ya Maulai, daman kana nan. Wa qala, sai ya ce ya sayyidi wa sayyidil mu'minin, ya shugabana shugaban mu'minai, inni ma ra'aytuka, wallahi ban san ka ba, ban san ka zo ba. Fa afu anni, kai mun afwa, ina neman afuwa, ban so ka zo ba. Gurasa banza har zan tsaya an gama cin gurasa kana cikin gonan nan. Yace wallahi ban ganka ba ya sayyidi wa sayyidul mu'minin. Fa qala Husain alayhi salam, Imam Husain sai ya ce ij'alni fi hillim, ya ce halasta mini ya Safi, ya kai Safi, li'anni dakaltu bustanaka, na shigo maka gona, bi gairi idnika, ba da izininka ba. Fa qala Safi, kun lura da wannan tsaron gona yake yanzu a hannun wa take? Da ya zo sai ya hango shi yana cin abinci, sai bai masa sallama ba, sai ya zauna dan ya bar shi ya gama cin abincin. Bayan ya gama cin abinci ya yi addu'a, sannan Imamu Hussein ya miƙe ya masa sallama, ya ce masa ya Safi, sai ya miƙe bagatatan, ya ce ya maulaya wa maulal mumini, ya sayyidi wa sayyidil mumini, ya shugaban shugaban mumini, wallahi ban san ka zo ba. Sai kuma shi Imamu Hussein ya ce masa ilji anni fi hillika, yi min afuwa, ka halasta min abin da nai. Ya Safi, ya kai Safi, la'anni da kaltu bustanaka, na shigo ma gona, bi gairi idnika, ba da izininka ba. Fa qala Safi, Safi ya ce bi fadlika ya sayyidi wa karmika wa bi su'udadika taqulu hadha, duk girman karamcinka, duk jagorancinka, duk matsayinka, ni kake gaya haka, ni asuwa ya sayyidi. Fa qala al-Husayn, Imam Husayn sai ya ce ra'aituka tarmi bi nisfir ragib, na ga kana jefa rabin waina lil kalbi, ga kare, wa ta'kulu nisb al-akhar, kana cin rabi. Fa ma ma'ana zalika? Imam Hussein ya ce me ma'anar haka, me kake nufi da wannan? An lura. Fa qala al-gulam, yaran sa Safi sai ya ce inna hadha al-kalbi yanzuru ilayya, karan nan yana kallo na ya Imam, hina akulu, lokacin da nake ci, fa astahayi minhu, ina jin kunyarsa. Kare ba ya ce yana jin kunyarsa. Ya sayyidi linadrihi ilai, ina jin kunyan kallon da yake min, kuma na san abincin da nake ci zai iya ci. Wa hadha kalbuka, kuma sannan karen nan fa naka ne ya Imam, ka gani ko, ya harusu bustanaka, yana kula ma da gonarka ya sayyidi, min al'ada, saboda makiya. Fa ana abduka, ni kuma bawa ne a wajenka, ka gani ko. Wa hadha kalbuka, kuma wannan karanka ne. Fa akalna rizqaka, muka ci arzikinka ma'an tare. Ya Imam, na yi laifi? Ni bawanka ne, wannan karanka ne, mun ci arzikinka tare. Ya Imam, na yi laifi? Wa ƙala anta atiqul lillah, ya ce kai ‘yantacce kake a wajen Allah. Ku duba, anta atiqun lillah, na ‘yanta ka dan Allah. Saboda me? Saboda karamci na Imam Hussein. Na ‘yanta ka, wa qad wahabtu laka alfai dirhaman, bayan ma ‘yantawar da na yi maka, na baka kyauta na dirhami 200. Ka gani ko? Abin nan, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai ke cewa anta atiqum abin nan lillah, na ‘yanta ka saboda Allah kuma ya Rasulallah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Duk da shaidan sai mun karasa karatun nan, yana shiga mana cikin network, yana kada mana waiza. Faqala al-gulamu inna hadha ka yawwa anta atiqum billahi. Ka gani ko? Yawwa, yau shikenan. Wa qad wahabtu laka, na baka kuma kyauta na alfai dinaran, dinari 200, bi tibatin min kalbi, saboda jin daɗin da raina yake akan ka. Ka faranta mun faranta wadda yanzu na ‘yanta ka, kuma sannan na baka kyautar dinare dubu, abin nan, alfai 2,000, dinare 2,000, afuwa, alfai dinaran, bi tibatin min kalbi. Faƙamar gulam, sai wannan yaro ya miƙe ɗaya, ya ce an a taƙani, in a taƙani fa ana uridul qiyamu bi bustanika. Duk da ka ‘yanta ni, maulana, a taimake ni, ban san rayuwa a ko'ina in ba a wannan gonar taka ba. Ban san rayuwa a ko'ina in ba a wannan gonar taka ba ya maulayi, duk da ka ‘yanta ni. Ka gani ko? To shine abin nan. Faqala al-Husaini, Imam Husaini ya ce innar rajul idza takallama bi kalamin fayanbaghi an yusaddiqahu bil fi'l. Duk mutumin ƙwarai in ya faɗi magana ya kamata ya gaskata maganar tasa da aiki. Imam Hussein ya gaya masa, ya ce ya yanta shi, ya ba shi kyautar dirhami 2,000. Sai ya ce, Imam, ko ka yanta ni, bana so a raba da gonar, a taimake ni in zauna a ita. Ta saba da ni, na saba da ita. Ga wannan karen ya saba da ni, na saba da shi, ina zan koma a rayu? To shi Imam Hussein ya ce to ai mutumin ƙwarai, mutum da ya amsa sunan rajul, in ya faɗi magana ya kamata a ce ya gaskata ta da aiki. Fa ana qad qultu, ka manta a baya na ce dakaltu bustanaka bi ghairi iznika? Ka manta a baya na ce ka yafe min na shigo ma gonarka ba tare da izininka ba ko? E, fasa daƙata ƙauli, kuma kai shiru baka ce ya maula ai gonarka ce, ai shiru kai ko? Yace eh, an lura. To shikenan. Sai ya ce abin nan, wa wahabtul bustana wa ma fihi laka. Allahumma salli ala. Yace na ba da gonar da abin cikin gonar duk shi ma na baka kyauta. Inna lillahi wa inna. Jama'a, ku duba wannan, wai wa'annan bayan Allah su ya suke ne? Da gonar da abin cikin gonar na baka kyauta ya safi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shikenan. Sai yake cewa abin nan, gaira anna ashabi, sai dai abu ɗaya tak zan nemi alfarma a wajenka. Imam Husaini yana neman alfarma a wajensa, ya ce abu mutane na ha'ula'i, wa'annan da muka zo tare da su, ja'u li akali thimari, sun rako ni ne dan su ci 'ya'yan itaciyar gonar nan, warratsab, da abin marmari na ciki irin su ɗata, 'ya'yan bishiyar itaciya su ake kira da thimar. Ratsab shi kuma kamar irin su ɗata da siyalo da wani abu na ƙasa da irin su gurji da abin da ya shafi wanda za a zaro albuqul, mubunkular ƙasa, su kuma ana kiransu da ratsab. To shine thimari wa abin nan, abin da ya shafi war ratsab. Sun zo don su ci 'ya'yan itaciyar gonan nan da ɗanyun abubuwa na ciki. Faja'alhum adyafan laka, yanzu ka karɓe su a matsayin baƙinka ne suka zo, wa akarimhum min ajali, ka girmama su da 'ya'yan itaciyar gonan nan Dan daraja ta, ba dan su ba. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ka gani ko? To shine sai yake cewa akramaka Allahu yawmal qiyama. Kayi musu danni, kai kuma Allah zai girmama ka ranar kiyama. Dan wa? Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. To shikenan sai yake cewa wa baraka laka fi husni kulqika wa adabuka. Allah ya maka albarka akan kyakkyawan ɗabi'un da kake da shi da kyakkyawan ladabinka, ya kai safi. Ka gani ko? Faqala gulam, sai wannan safi ya ce in wahabta li bustanaka, ko da ka ban kyautar gonarka, fa ana qad sabbaltuhu li ashabika wa shi'atika. Ka ban kyauta, ni ma na bai mutanenka da 'yan shi'anka kyauta. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala al-Hasan, sai amina Imam Hussein sai ce fayan bagi lil mu'min an yakuna kanafilatin. Dama haka yake, ya kamata mumini shi ma ya zama kamar nafila. Nafila anan yana nufin ka Ahlul Baiti, muminin bi wilayata amirul mu'minin Ahlul Baiti, iyalan annabi, dama shi ma ya kamata ya zama irin su. To jama'a kuna ji, ya kamata mu zama irin Imamu Husaini. Ya ce ka ban mamaki, wannan kyauta ta girma, amma ya kamata ga mumini shi ma ya zama kamar nafila. Ƴaƴan annabi su ne ake kira da nafila. La haula wala quwwata illa billah. A da daman ziyada ake nufi ai da imtidadi. To luga ta ƴaƴan annabi sai aka wata yan bagi ne mu'min an yakuna kanafila. Ya kamata da mumini ya zama shi ma iwa nafila. An lura? To sai ke cewa abin nan nafilatu rasulullah sallallahu alaihi wa ƴaƴan annabi sallallahu alaihi warawa bi isnadihi al-muttasil anna arabiyan jaa ila al-Husaini bin Ali. An gama da maganar safi cewa yanzu wani balarabe ne wajen Imam Husaini dan Ali. Fa qala lahu yabna rasulullah, ya kai dan manzon Allah, inni qad damintu diya, ni na ɗauka wa kaina diya kamilatin cikakkiya, wa ajastu an adaiha, amma na kasa biya. Diya ta kama, na ɗauka zan biya diya, amma na kasa biya, ya ɗan manzon Allah. Fa qultu fi nafsi as'alu akraman nas, sai a raina raya mun nace bari in je in tambayi mafi karamcin mutane, in roƙe shi ya dafa mun. Wa ma ra'aita akramu min ahli baiti rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ni ko ban ga mafificin karamci ba a duk doron duniya nan sama da iyalan gidan annabi. Fa qala al-Husayn, Imam Husayn yace ya akhal arabi, ya kai dan uwan larabawa, as'aluka an thalathin, zan ma tambaya guda, an thalathin masailin, zan ma tambaya guda uku. Fa in ajabta an wahidatin, in ka amsa min ɗaya, a ataituka thuluthul mal, zan baka rabin diyar da zan baka sulusi ɗaya bisa ukun diyar da zaka biya. Wa in ajabta an ithnaini, in ka amsa ithnataini, in ka amsa mun biyu, a ataituka thuluthayil mali, zan biya ma biyu bisa ukunta. Wa in ajabta anil kulli, in ka amsa mun duka ukun, a ataituka mala kullahu, zan biya ma diyar da nake biya, amma sharadi sai ka amsa mun tambaya uku da zan maka. Faqala al-arabi, wannan mutumin balarabe sai ya ce ya bana rasulullah, ya kai dan manzan Allah, a mithluka yas'al mithli, ya manzan Allah, dan manzan Allah, kaman kai irinka zai tambayi irina? To me na sani, me zan gaya ma? Me na sani wanda baka sani ba? Wa anta min ahli al-ilmi wa sharab, kai fa daga ma'abuta ilimi kake da ɗaukaka. Fa qala al-Husayn, sai manzan Imam Husayn ya ce bala sami'ta jaddi rasulullahi yaqul, naji kakana ma'aikin Allah sallallahu alaihi yana cewa al-ma'ruf bi qadarin ma'rifa, abin sani gwargwadon sani yake. Allura fa qala al-arabi, cewa nan balarabe sai ya ce sal amma badalaka, to bari in jaraba, tambaye ni abin da kake so ka tambayan. Fa in ajabtu, in na amsa la halau, ma'ana ina da amsa na baka, la halau. Wa illa, in goban da amsa, to ta'allamtul jawaba minka, zan nemi ilimi a wajenka, gayan in na sani zan gaya ma, amma in ban sani ba tsakani da Allah zan ce ka gaya mu me yake nufi. Sai gaba Imam Husaini sharadi. To shikenan yace wala quwwata illa billah, na dogara ga Allah, tambaye ni dan manzon Allah, la haula wala quwwata illa billah.
Tambaya daga baki Imam Hussein, kaji masanan sai da ya ce na dogara ga Allah, na shirya tambayi. To shikenan, sai ya ce faqala al-Husayn, Imam Hussein sai ya ce ayyul a'mala afdal, wani aiki ne yafi kowane aiki? Faqala al-imanu billah. Sai wani arabi ya ce imani da Allah. Allah da ba kai masalawa da ba masalla ala Muhammad wa alamin. To ya ci ɗaya. Kala faman najatu min alhalakati, menene tsira daga halaka? Qala athiqatu billah, amincewa da Allah. Ku yi masa lawat masalla ala Muhammad wa alihi. Fa qala sai kuma sai kuma cewa fama abin nan yuzayyinu rajul, menene kwalliya ga mumini? Qala ilmun ma'ahu hilmun, ilimi a haɗa shi da haƙuri shine kwalliya. Allahumma salli ala Muhammad. Qala sai ya ce fa in aka ta'ahu zalika, idan kuma bai samu wa'annan uku ba, ya ƙara da huɗu, an gama uku ya cinye. To yanzu za a faifaye a ga ya san matsayin wannan ukun ma. Sai aka yi to fa in aka ta'ahu zalika, in bai samu haka ba, qala fa ma balum ma'ahu, qala fa balum fa malum ma'ahu muru'atin, in bai da wannan ukun, wani abu ne ɗaya da za a bashi shi kuma ya dunkule masa ukun. Sai ce fa malum ma'ahu muru'atin, ya samu dukiya, dukiya zama kuma yana da alheri a cikin dukiyar tasa. In bai da wancan ukun, ya zama ka ta fara mai kuɗi amma kuma yana alheri da dukiyar tasa, to ya samu wancan ukun gaba ɗaya, 3 in 1. La ilaha illallah wa ali Muhammad. To fa in yawa shi ke cewa abin nan ƙala fafaƙarin ma'ahu sabarin, an lura, in kuma babu, sai kuma in babu wancan, fa in aka tsa'ahu zalika, in bai da dukiya, bai da dukiya, bai da alheri, in bai da dukiyar, an lura, balle ya zama yana alheri da ita. Ya ce to fafaƙarun ma'ahu sabarin, ya zama yana da talauci amma kuma yana da haƙuri, to ya tattara wancan ukun gaba ɗaya. Shi ma talakan da yake da haƙurin talaucinsa, shi ma ya haɗa wa'annan ukun gaba ɗaya. Ƙala sai yake cewa a abin nan fasa iqatun, ya cewa fa yana aka ɗahu zalika, uku sun haifar da uku, ukun kuma duk ɗaya a uku take. Kai lalle wannan ya ce ya shiga uku ko ya ce la haula wala quwwata illa billah. Tambaye ni, na dogara ga Allah. Ya tambaye shi a ukun kuma ta haifar da uku, kuma duk ukun duk ɗaya tana zama matsayin uku, wannan ya shiga uku. An lura? To shikenan, bari mu je aka ya fita daga wannan shiga ukun. Sai ya ce fa in aka dawo zalika, idan kuma bai da wa'annan, bai da dukiyar da balle ya zama mai alheri, ko ba talaka ba ne ba mai haƙuri, me ya rage masa? Ya ce fasa'iqatan tanzulu minas sama'i fatuharriqu, tsawa daga sama za ta faɗo ta ƙone shi. Duk wanda bai da ɗayan wa'annan abin da na faɗa, ya ce na rantse da Allah, tsawa za ta sauko daga sama ta ƙone shi. Fa dhahikal Husaini wa rama basratun basratun. Man Imam Husaini alaihi salatu wasalam sai dariya. To mu yanzu maimakon mu masa dariya, me za mu masa? Allahumma salli ala Muhammad wa ala Husaini. Ya ce warama basratun ilaihi fiha alfu dinaran. Warama basaratun, sai ya miƙa masa wata ‘yar jaka, basaratun kenan, ilaihi ta Imamu zai, a wajen Imamu zai, fiha alfu dinaran, a cikin ta dinare 1000 ne, wanda ya ninninka waccan diyan da zai biya. Shi yasa aka ƙara masa tambaya. An lura, ya ci guminsa shi ma. An lura? To shi kenan, sai ya ce wa atsahu khatimahu, bayan jakar nan mai dinare 1000 a ciki, sai ya zare zobansa kuma ya baiwa shi wannan arabi din. Wa fi shi fassul, a cikin dinarin, a cikin zoban na Imam Husaini yana da wani tambari, qimatuhu, ƙimar wannan tambarin mi'ata dirhamin, dirhami 200. Wa qala lahu, sai ya ce ya arabi, ya kai arabi, a a'did dhahab li gura ma'ika, ita wannan azurfar ka bai masu bin gabashi abin cikin jaka fa. Haji ko Ka bai wannan zinaran, ka bai wa masu min ka bashi. Wasu rafin khatama, shi kuma wannan zobe ka sarrafa shi fi nafaqatika, wajen ci da iyalinka. Fa akadha al-arabi dhalika minhu, wannan balarabe ya karɓi wannan abu daga hannun Imam Husaini. Wa maza, ya tafi. Wa huwa yaqulu, yana cewa Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata, Allahu a'lamu haythu yaj'al risalata. Lalle Allah, Allahumma salli ala Muhammad, lalle Allah shi ya san inda ya cancanci ya ajiye saƙo. Lalle Allah shi ya san inda ya cancanci ya ajiye saƙo. Ya ɗauki wannan abun Allah ya roƙa, amma bai da yana za a bashi hannu da hannu, sai aka aiko Husaini da saƙon ya kawo masa. Wannan shine abin da yake taɗi a kai, saƙon kuma na komai duniya da lahira. To bari mu ƙara ko ɗaya ne sai mu tashi. An lura yanzu na an ji waye Imam Husaini. Ni fa zuciyata ina ta faɗa wancan a Arabi ne baka ba dangin iya ba na baba. To ni ina Imam Hussein tawassuli, ku rinka tawassuli, kun ji da garaba da yake ga saboda kada mun ga da wuce ka rinka faɗa ya Aba Abdullahi a zuciyarka, ina da bukatu kaza da kaza, na fi wancan kunci, shi kuma ba dangin iya ba na baba wancan da ke haka. An lura? To saboda haka sai mutum ya rinka ni nan ina ta yi saboda haka dan kan ma mu je mu gama baka ce komai ba. Yawwa, to mu tafi tare a wajen tawassuli. Ina ta faɗa a zuciyata, duk abin da na faɗa a zuciyata tana ga Abi Abdullah. To sai ke cewa Imam Musa yake cewa, sai ke ce masa abin Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi ko risalatihi, in ji su malam baban gida, ko risalatahu in ji karatun zamani na abin da ya shafi abin da ya warshi. Warawa Ibn Asakir, Ibn Asakir mai faɗa ba a sakewa ya kace bi isnadi da isnadinsa an Dayyan bin Harmala, daga Dayyan dan Harmala, kala yace karaja sa'ilin, wani mai roƙo ya fito, ya takhatta azqatul Madina, yana ratsa layi layi na dabi na aziffatul Madina, layi layi na Madina, gida gida, matsayi matsayi, hatta ata babal Husaini, har sai da ya je bakin ƙofar gidan Imam Husaini bin Ali alayhi salam. Faqara albaba, sai ya kwankwasa ƙofa, wa an sha'a ya qulu, sai yake cewa lam yakbil yawma marrajaka wa man harraka a abin nan khalfa babakal alqata. Yake cewa wanda ya zo maka bai taɓa abin nan ba, a fada bai taɓa rasa abin da ya zo nema ba wajensa. An lura? Sai ya gabatar da Imam Hussein alaihi salatu wasalamu shi ma nasa bukatan. An lura? Na so a ce mun sami wani ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To wannan ai ma mun fita daga, okay, to muna cikin ƙaramin Imam Hussein alaihi salatu wasalam. To da bari mu yada zango a maganar wancan a Arabiyu, dan wannan karatun muka ɗauko shi gaskiya za ku ji ka tsaya, kuma gaskiya yana da yawan gaske. To shikenan, bari mu bar shi ma haɗu a manaqib na Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Yanzu mun ji, na ji, kun ji falaloli na Imam Hussein alaihi salatu wasalam, aminta Allah ya tabbata a gare da iyalan gidan na'am. Oh, na wannan din. To shikenan, insha Allah, Allah in ya gwada mana satin sama sai mu leƙa mu gani mu ji me kuma can za a gaya mana. To yanzu kun ji irin karamomi na Imam Husaini da ɗaukaka. Na farko an gaya mana wa'inda suka yaƙe shi ba sun yaƙe shi bane dan ba su san shi ba. Mun ji manganu daga bakin su kala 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 kala. A kowa yana faɗin iya abin da ya sani daga manzon Allah akan falala na 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wa'ancan na farko ba makafi bane ba. To mutanen zamanin mu sune suke buƙatar taimako, domin maha'inta sun ha'inci wa'ancan na farko, sun gwada cewa da Imamu Husaini da su wa'annan da suke faɗa falalan Imamu Husaini duk ɗaya ne, suka ce kuma wai annabi ne ya faɗa. An lura? To saboda ka ta wannan ne ake kifar da mutanen zamaninmu cewa ai in ma wane ya kashe wane ai du ɗaya ne. A irin wannan ne aka samu wani a tarihi da su sai kawo lokacin shahadar Aisha binta Abi Bakar bin Abi Quhafa da Muawiya ya kashe ta, ya haƙa rijiya Ya haɗa tarko ya kirawo ta akan yana shirye-shiryen ɗora Yazidu akan jama'a. Kaga ba Imam Hussein kaɗai ba ne ya yi masa tawaye ya kashe shi. Sai Aisha yar Abubakar bin Abi Quhafa, ita Muawiya ya fara kashe akan inkari, me yasa za a ɗora Yazidu fasiki fajiri ɗan karuwa akan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Take ce masa abin nan yawwa, sai da ya fara kashe wannan ɗinta, ƙananta Muhammad bin Abubakar. Ka san muwalin ne da Ahlul Baiti. Ta ba shi labari, ta ce masa kayan abubuwa daban-daban na ma shiru, daga ciki har ka haramta mini cin gashashen nama tun da ka kashe min ƙanena ka ƙone shi a gabana, na ga namansa a gashe, tun daga nan bana cin gashashen nama, da na gashi zan tuna ƙanena Muhammad bin Abubakar ɗan Shi'a ne, kuma Abubakar shi ya haife shi, amma almajirin Imam Ali ne alaihi salatu wassalam. Dan haka Muawiya ya kashe shi ya ƙone shi. To wannan irin abubuwan da sai da Aisha ta fara fito da shi, sai Muawiya yake ganin za ta tayar masa da balli. Wannan abun in aka san sani da yawa to akwai matsala. Sai ya shirya mata wata ziyafa wata rana, ya kira ta, namanta nawa ne ma ga watan Ramadana, duk da cikin Ramadana ne ita ba ya zamanto a nan ne ake tunawa, kuma nan ne su sai suka batu akan wannan batu. Ta kawo masa, sai ya shirya mata rijiya ce aka haƙa, ya zuba bala'i a cikinta, ya gayyato ta. Ta 17 ga watan Ramadana, yawwa, 17 ga watan Ramadana. Rannan Muawiya ya kashe sai da Aisha, wannan dai da ake cewa Ummul Mu'minina, matar manzon Allah. Muawiya dan Abu Sufyan, kakan Yazid la'anatullahi alaihim ajma'in, shine ya kashe Aisha 17 ga watan Ramadana. Na manta hijira, amma dai na tattuɗa mutum zai je ya duba ya ji. Sai ya zama tana cewa ya gayyace ta, ta je hanyar da za ta shigo inda ya mata gurin zama, sai ya zama rijiya ce ƙarƙashi kuma masu ne masu dafi, tana zuwa ta taka ta zuma, ba ƙaunin da ya nuna an ciro ta daga rijiyar. Nan ne kabarin sai da Aisha Ummul Mu'minin da kuke cewa wai muna zaginta. Daga ciki kuma kuce muna zagin Sayyidatuna Aisha, suna zagin Sayyidina Muawiya. To wanne ne sayyidin daga ciki? Shi dai yanzu dai shine ya kashe ta. Kuma in muna masa ƙarya mu haɗu da ku gaban Allah gobe kiyama. Ko ai ƙarshe kenan ko ya miƙe ya ce Uzair bar ma ya min ƙarya, shi ya kashe ta. Ka gani ko? Wani dalilin da yasa ta ce tun daga nan ba ta cin ɗanyen nama, dan me? Saboda ta yi tawaye, ta ji kishin kishin ɗin zai ɗora Yazidu akan al'umma Annabi Muhammadu. Take kawo masa abubuwa daban-daban daban-daban. Gashashe kai ko ɗanye na ce, tun daga nan ba ta cin gashashen nama dan an ƙona kananta Muhammadu bin Abubakar a gabanta. To wannan dalili yasa ya kashe ita sai da Aisha. To kaga ba wai ba su san wane ne Yazid ba, ba wai ba su san wane ne Muawiya ba, ba wai ba su san wane ne Abu Sufyan ba. Bari in ƙara mana da mutum ɗaya sai mu rufe a kansa. Muawiya Thani, Muawiya na biyu, ɗan Yazid ne. Lokacin da Yazid ya kashe Imam Husaini, bayan ya rasu Allah ya halakar da Yazidin ba da daɗewa ba, wasu 'yan kwanuka ko in ce 'yan watanni tsakanin kashe shi da shi ma yanda Allah ya jarrabe shi da bala'in da mutuwa ta wahala. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa aka ce ɗansa ya gaje shi, sunansa Muawiya ɗan Yazidin, Muawiya Sani. Sai ya ce shi bai buƙata, aka takura masa, aka je aka zaga babarsa, ta ce zan tsine ma, abu alheri ya same mu, idan baka da albarka za ka ƙi karɓa. Tana kakkaɓi. Sai ya ce mata da tsinuwar Allah gara taki, ke uwa ta ce, Allah kuma mahalicci na ne, kuma ina kunya in ji da kunya uku gobe kiyama in fuskanci manzon Allah da ita. Duk rundunar da ta yaƙi kakan Husaini, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce uban Muawiya Abu Sufyana, wanda shi Muawiyan wai shine kakansa, ce to ubansa shine komanda na yaƙar Annabi Muhammad sallallahu duk wani yaƙi da hari da aka yi manzo Allah da kutungwila da aka haɗa manzo Allah, ya ce kakan Yazidu wanda ya haife shi, shi a komanda. Bayansa duk wata runduna da ta yaƙi Ali ɗan Abi Talib magajin Annabi Muhammadu, mahaifin Husaini, shi ko mahaifin Yazidu Muawiya, to shine komanda. Sannan ga abin da wanda ya haife shi ya zo ya yi, shi kuma ya yi khatama.
Kaf ya karar da ‘'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai wanda Allah ya ga dama ya tsamar domin cika alkawari na Allah maɗaukakin sarki. Ya kuma rusa addinin musulunci kaco kaf, ya bayyana cewa daga yau ba wani batun wahayi, labari da ya zo, ba wani wahayi da aka saukar, kawai ƙarya ce kakan Husaini ya rinƙa yi. Ya yi wannan jawabin, ya ce to wanda ya wannan kujera ba ta uban ba, ba ta ubana ba, ta uban ubana ba, ta uban uban ubana ba, sun kwata, sun yi zalunci, sun za su je lahira dubu dubu da jini, ni ma a zo a ce in hau, ba ni da gadon wannan. Dalilin haka suka kashe shi. Shahidi ne shi ma, yana nan ana ziyarar kabarinsa. Kuma Yazidi ya haife shi. Yukhrijul hayya wa yukhrijul mayyita wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To wannan shi ar dalili cewa ba wanda bai san Imam Hussein ba. In dai karewa da Yazidi shine ya kashe, to gashi ɗansa ya kalubalanci abin da yi. Idan kun ce muna zagin Yazidi, ɗansa ya fara la'antarsa. Kuma nan sai da Zainab ta masa alƙawari cewa wannan kisan da kai sai ka gwammace. Kuma sai gashi kwanan muka karanta bara, sai da ta kai Yazidi yana kuka a cikin gidansa, yana cewa wannan wani masifa ta same shi. Shi da ya sani ma da ya kashe Hussein gara ya bashi kujera. Yanzu gashi cikin gidansa ake ma'atim, ana la'antarsa cewa ya kashe dan manzon Allah. In ba ku manta ba, lokacin da ya kawo sai da Zainab fadarsa tsirara, ai matar tasa ita ce ta fara fitowa tumbur ta shiga wanka bacci, ta zo cikin mutane, ya zaki mu haka, ni zaki wulaƙanta? Ta ce kai za ka wulaƙanta 'ya'yan annabi? Wannan ba Zainab ba ce, 'yar Fatima ta Zahra, ka kata cikin maza tsirara? Ba zan tashi daga nan ba sai an sa mata sutura. Matar Yazidu. To kaga ba wanda bai sani ba. Saboda haka wanda ya saka kansa a rigima ya mai da kansa ba Yazidi da gangan ne. Kuma wannan raya ma'atim din dama ana yi ne liya halika man halaka an bayyana tun waya haya man hayya an bayyana tun, ba wanda bai sani ba. Duk wani malami da ka sani, in dai malami yake, ya san me ya faru, kuma ya san matsayin Husaini a khilafa, ya san waye Yazidu, kuma ya san azzalimi, ya san mazalumi. To saboda muna gabatarwa da shaida mu zuwa ga Imam Husaini, muna tare da shi kuma ba mu tare da maƙiyansa. Wala'ar mu tana tare daga Imam Hussein da duniya da lahira. Muna roƙonsa dan darajarsa da karamcinsa da Allah ya yi masa da wanda yake yi, ya yi mana karamci na tabbatar wilaya a gare shi, a gare mu. Sannan ya shiga tsakaninmu da kunci na rayuwa, na talauci da ake fama da shi a wannan rayuwa ta Najeriya. Talauci ne na fushin Allah. Muna roƙon Imam Hussein ya taimake mu, ya jagorance mu wajen yaye mana wannan kunci na rayuwa don darajarsa da iyalansa da sahabbansa. Amincin Allah ya tabbata a gare su. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.